Mu duba yadda Allah ya mana arziki da wannan sura, wadda ita wannan sura ɗin, daga cikin abin da ke cikinta shine ita kaɗai ce Fatihatul Kitab Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ambaci adadin ayoyinta a cikin Alƙur'ani mai girma. Ita kaɗai ce Fatiha saboda baiwa da darajar da take da shi. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim." Haƙiƙa mun baka ayoyi bakwai waɗanda ake maimaita su a cikin kowace sallah. Wal qur'anal azim, da Alƙur'ani mai girma. Shi yasa wasu malamai suke cewa ai Fatiha daman can zaman kanta take yi. Complete Qur'an daga Baƙara zuwa Nasi tamkar shi ma zaman kansa yake yi. Har wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ɗora Fatiha fi kafatin wahid akan gefen sikeli guda ɗaya, sai a ɗauko daga suratul Baqara, Baqara har zuwa minal jinnati wan nas, fi kafatil ukra, akan gefen sikeli guda ɗaya, la rajahat Fatihatul Kitab. Wallahi da Fatiha sai ta yi rinjaye, domin shi Alƙur'ani mai girma in an ce a yi summarizing ɗinsa, a taƙaice sa menene ya ƙunsa, to Ƙur'ani gabaki ɗayansa sirrinsa da duk karatun da ke cikin Alƙur'ani mai girma daga Baƙara zuwa Nasi yana cikin Fatiha ne. Kuma da za a ce maka ita Fatihan gabaki ɗaya idan aka dunƙule ta, to a ina ne za a ce kamar heart ɗinta, zuciyanta gabaki ɗaya, shi kuma yana cikin tauhidi ne, yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ita Fatiha nan da muke ganin ta, lamarinta yana da girma, domin ita kaɗai ce tilo wadda za ka iya sallah da ita kuma Allah ya karɓi sallanka ko da ka karanta wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani ba. Amma kuma babu sallar da za ka yi ita sallar ta karɓu da wata sura ba tare da Fatiha ba. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya yi sallah ba tare da Fatiha ba, wannan sallar babu ita. Babu ita. So Fatiha matsayinta yana da girma a wurin Allah. Wajibi ne kowannenmu ya koyi yadda zai karanta Fatiha, ya kuma koyi karanta ta daki bayan daki. Sannan ita Fatiha ɗin nan, ita tana ɗauke da sunayen Allah. Tana ɗauke da sunayen Allah. Sunayen Allah ɗin nan masu girman gaske. Ga Bismillahi, Allahu, Ar-Rahman, ga Ar-Rahim. Ta buɗe da wa'annan. Kuma in kuma ka duba, Alhamdulillahi, daga Allahu Rabbil Alamin, ga Ar-Rahman, sunan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, sunan Allah wanda yake, bayan ka ce qul ud'ullaha, sai a ce Ar-Rahman aw Ar-Rahman. So tana ɗauke da sunan Allah ne mafiya girma a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda ita Fatiha tana iya zame maka magani, kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Fatihatul kitabi shifa'un min kulli da'in." Ita magani ce ga kowace irin cuta, kamar yadda buɗe zikirinka da Fatiha ko kuma da Ƙur'ani shine mafi girman albarkar da zaka samu a wannan rana. Haka wallahi duk wata addu'a da zaka yi ta neman mafita, rashin lafiya ne ko menene, ko kana so ka yi wa Allah kirari ne ko yabo ga Allah ne, babu abin da zaka yi wa Allah kirari ko yabo da shi sama da Fatihatul Kitab. Wallahi babu. Abin da yake biye mata ita ce Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, zuwa ƙarshe. Wannan ya daga cikin abin da ya kamata mafiya mu sani. Yau da kana da rashin lafiya, yau da kina da rashin lafiya, mun sha bayani, ka ɗauki Fatiha ka karanta ta ƙafa 70 a ruwa, ka sha daga wannan ruwan, sannan ka jira ikon Allah ka gani. Amma ana kwana 7 ne a jere ba a yankewa. Bi ƙudratillahi ta'ala, lokacin za ka kammala wannan kwanaki 7 a jere, kullum ka yi bismillahir rahmanir rahim, karanta alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa waladdallin amin akan ruwa, ka karanta haka ƙafa 70, babu mutumin da zai riƙo da wannan face duk inda cuta take a cikin jikinka, ita Fatihan za ta shiga ta je ta kashe wannan cuta. Saboda haka Fatiha lamarinta babba ne. Sannan mu sani wallahi Alƙur'ani lamarinsa babba ne. Ita Fatiha tana iya zame maka kariya. Fatiha tana iya zame maka istijaba. Allahumma lakal hamd wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal balag wa la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hannanu al-mannanu badi'us samawati wal ard Ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Addu'o'i suna nan, hatta surori na Alƙur'ani mai girma, akwai surori guda biyar waɗanda dukkaninsu da alhamdulillahi Allah ya buɗe su. Idan muka duba za mu gani, za mu duba daga Alƙur'ani mai girma, ba sai na kawo mana ba saboda mu taƙaice tsawon ita bayani akan ita Fatiha ɗin. Saboda ka Fatiha lamarinta babba ne, wallahi lamarinta babba ne. Saboda haka ya kamata mu san abin da muke yi da sauransu. Kullum mukan ce idan Allah ya sa baka gane ba ko baka sani ba, to ka binciki waɗanda suka sani domin su haskaka maka. Akwai abin da muka rasa, wallahi muna ƙara gaya ma shugabanni, tarbiyyar da kuka gada ba a kanta kuke ba. Abin da ya dawwamar da Najeriya ya ɗore ta a ƙasa ɗaya take mai albarka, asalin asali saboda karanta Alƙur'ani mai girma ne. To ban san me yasa a yanzu ake wofantar da wannan, ake rugurguza ta ba. Sannan kuma mutane bayan Allah daga kowane ɓangare fa duka sun ittifaƙi cewa lalle a koma karanta Alƙur'ani mai girma, sannan Allah zai haskakawa su shugabannin zuwa ga abin da zai amfani mai amfane su, zuwa ga zaman lafiyar ƙasar. Shine zai taimaka wa su kansu jami'an tsaronmu zuwa ga samun taimakon Allah. Har su ma masu yin laifin karanta Alƙur'ani mai girma, domin inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Domin lalle karanta wannan Alƙur'ani mai girma, abin da ya kamata mu sani shine yana shiryar da mu zuwa ga ɗabi'o'i da halaye waɗanda suke masu kyau, masu kyau. Su ma masu yin laifin, darajar karanta Alƙur'ani mai girma da muke, sai Allah ya shiryar da su, sai Allah ya gyara su, sai Allah ya hana su ɓannat, sai Allah ya hana su ɓannat. Domin su ma malamai ne. Na ga wani da aka yi zaman sulhu ɗin nan na Katsina ɗin nan kwanan nan, yanda yake ta kotun ɗin ayoyi da komai, amma na yi mamaki ban kiyaye sunanka ba. Da na kiyaye sunanka da wannan saƙon naka ne. Ya za a yi ka san Allah, ka san Alƙur'ani, kana jan kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wani wanda ke kan doron ƙasar nan mai ƙariya ne, kowane abu da ke kan doron ƙasar nan mai ƙarewa ne, abin da yake wanzuwa ikon Allah ne. Ka san da wannan, menene zai kai ka kashe wani? Tunanin wani yayi maka kaza, uzul af, me yasa kai ba za a same ku da afo ba? Wa'ari anil jahilin, ba za ku kau da kai daga wanda suke wawaye ba. An sani wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Allah ya ce mi wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Na je na cewa to duk abin da ka koya ma Fulatani sai ya fi ka iya shi, ana da tunanin haka din, amma kai dai a matsayinka wanda yake ka san Allah, bai kamata a same ka a cikin wannan ba, kamata a same ka daga cikin nagartattu, daga cikin masu yin laifuffuka. A ce in kaga za a yi, za ka hana ne.